Rano Kibiya Bunkure.
Sai jarumi.
Sumaila da Takai.
Sai barista.
Sumaila da Takai. Sumaila da Takai. Wudil da Garko. Wudil da Garko.
Sai wannan.
Wudil da Garko. Gaya Albasu Ajingi. Gaya Albasu Ajingi. To da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, saboda ana ruwa. Rano Bunkure ne na faɗa. To Rano, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, babu doguwar magana. Saboda ana ruwa. Mun zo nan an tabbatar da ni a matsayin ɗan takara. Cikin yardar Ubangiji zan karɓi wannan kambu da taimakon Allah da taimakon 'yan takararmu da jagorori a cikin wannan jam'iyya. Za mu ƙalubalanci kowane irin ƙalubale har sai Allah ya kai mu ga nasara. Na biyu, abin da nake so ku saurare ni sosai shine wannan harka tamu ta fi ƙarfin wasa. Allah cikin ikonsa muna miƙa godiya ta musamman, muna miƙa godiya ta musamman ga jagoran Kwankwasiyya na duniya da Najeriya gaba ɗaya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya duba abin da mutanen kudancin Kano suke so, da ya kalla ya tausaye mu, ya ce ga ɗan kunan mun ba ku abin da kuke so a matsayin ɗan takara. An ba ku maganin ɗan cika tsere. An ba ku maganin ɗan cika tsere. To bayan haka ina miƙa godiya ta musamman ga shugabannin jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Haruna Umar Haruna Doguwa. Ina so na miƙa godiya ta ta musamman ga 'yan takarkarinmu. Zan fara su bakwai na wannan yanki gaba ɗaya. Musamman abokina Kabiru Alhassan Rurum, wanda ya bada gudunmawa 100% wajen tabbatar wannan canji namu. Da shi muka rubuta wancan bango. Akwai Honorable Maliya daga Kiru Bebeji, ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. A saurara, a saurara, ina so ku taya ni godiya, kuma ku gode, kuma ku gode, ku yi wa Allah godiya, ku yi wa Allah godiya a kan yayana ɗan takararmu na Rogo da Ƙaraye, Malam Abdullahi, wanda ya janyo ni da kansa, ya ce wai tun ban nuna ba, in ji ciyaman, ya ce kai kawu a gidansa, Allah saurara. Ya ce ba roƙonka zan yi ba, in dai wannan harka don talaka kake yi, idan dai wannan harka don jama'ar Kano ta Kudu kake yi, idan dai ƙala Allahu ƙala Rasulun da kake cewa to na haƙura da takarar sanata, ka zo ka tsaya a wannan domin haɗa ƙarfi mu kawo ƙarshen wannan al'amari.
Allah ya saka masa
Wato na kauce, na dawo, na kauce, na dawo, abokaina suka tilasta ni cewa ba zan tsallake wannan maganar ba. Maganar soja kuwa, soja, soja, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, wannan zaɓe za ka ci tun 12 na rana. Zancen a haɗa local government 44, wasu su je Kiru, wasu su je su Doguwa da Tudun Wada, da jami'an tsaro a ƙwace muku zaɓe, wannan karan ta ƙare. Wannan karan ta ƙare. Wannan karan ta ƙare. Ni ba zan yi ce abin da ciyaman ya ce ba. Amma za mu ɗauko adadin da iyayenmu suka bamu.
Wallahi wannan karan za mu ɗauki adadi na hantamu na suratul Tauba da ta bayyana, wanda duk ya zo ɓata zaɓe wallahi sai ya halaka. Barista da sauran 'yan takara, muna godiya. Allah ya ba mu nasara. Zancen ɓata zaɓe kuwa, matasa ga ɗan takara nan na matasa a Gaya da Albasu da Ajingi, Gaya da Albasu da Ajingi, wannan karan ƙuri'a sai an ƙirga.
Wallahi babu wannan, insha Allah.
Wannan karan ƙuri'a sai an ƙirga ta. Wannan gari ne. A ƙarshe ina so a saurara da Allah. Da Allah a saurara. Da Allah a saurara, zan faɗi saƙo na ƙarshe. Zan faɗi saƙo na ƙarshe. Da Allah a saurara, zan faɗi saƙo na ƙarshe. Saƙona ga jama'a. Wannan harka muna yin ta don duniya, muna yin ta don lahira.
Magana ka gaskiya ce wannan.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wabtaghi fi ma ataka Allahu darul akhirah wala tansa nasibuka min ad-dunya. Da duniyar mu da lahirar mu tana cikin wannan harka.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa muke yin kasaru. Don Allah a saurara. Ƙasar nan tamu tana cikin wani irin yanayi. Ƙasar nan tamu tana cikin wani irin yanayi. Bayan addu'a tana buƙatar aiki. Yau Bahaushe ɗan arewacin Najeriya, ko musulmi ne shi, ko Kirista ne shi, ko Bafulatani ne shi, ko Babarbare ne shi, yana cikin bala'i a Najeriya. Bala'in nan ya kai inda ya kai. Ɗan uwanmu ana kashe musu dabbobinsu a kudancin ƙasar nan, ana ƙona musu dukiyoyinsu, ana koro su, ana kashe su, ana zagin manzonmu, ana yi mana duk wani irin bala'i. A ƙarshe gwamnatin da muka sai kati muka kafa ta, da ni da ku da shi da ita, gwamnatin da mai sai da layo, da mai sai da ɗata, da mai faskare, da wanda ya yi kwadago, da karan mota, da mu almajirai da muka yi darni aka kafa wannan gwamnatin. Amma ƙarshen gwamnatin, abin da gwamnatin nan za ta yi mana, sai da ta duba shika-shikan musulunci guda biyar. Ana saurara. Sakamakon da gwamnatin nan za ta yi mana bayan kashe mu da duk wannan bala'i na tsada na rayuwa, sai ta duba shika-shikan musulunci guda biyar, sai ta ɗauki haji. Haji sai ta ce ta mai da shi naira na gugar naira 2,500,000. Allah saurara.
Aka hana mu sallah. Aka hana mu sallah.
Wannan gwamnati ba ta tsaya a kan hana mu zuwa haji ba, ba ta tsaya a kan hana mu zuwa haji a shiga-shigan musulunci guda biyar ba.
Aka hana mu sallah.
Mugunta ta ƙarshe da gwamnati ta yi mana shine wai ɗan talaka ya haƙura da karatun ma, ya zaɓa a cikin 'ya'yansa ya tura wasu.
Aka hana mu sallah. Allah ya isa.
Wasu an tura su Lagos, wasu an tura su Onitsha, wasu an tura su Abeokuta, Ibadan, wasu Port Harcourt.
Allah ya isa. Amin. Wasu a nan guda. Allah ya isa.
An kore su, sun dawo gida sun zuba ido. Wai karatun bokon ma da za mu yi, mu iya fahimtar abin da suke yi, a zo zaɓe mu kada su.
Wasu ce Allah ya isa.
Yau wannan gwamnati.